A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ku jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Ina so in jawo hankalin masu ƙoƙarin cusa waɗansu ko kau da waɗansu daga cikin rahama Allah. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa rahama ta Allah ce, kuma yana yaba wanda ya so. Ne mamaki dan ga waɗansu daga cikin abokan suna post ɗin cewa wai yanzu yana can an haɗa shi da Hamana da Ƙaruna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan uwanka musulmi zaka yi wannan fata? Arna idan an masu mutuwa ba sa irin wannan fatar. Amma kai musulmi kawai har ka yanke. Shin ka san cewa hadisi Sahal bin Sa'ad Sa'idi, manzo Allah yake cewa innamal a'malu bil kawatim, wato ƙarshen ake duba ba farkon ba. Kai ka san ƙarshen ka? Shin ka sani ko Allah ya gafarta mashi? Allah shi mai gafara ne. Akwai wanda lokacin sahabban manzo Allah ya taba kallon wani ya ce, kai ko Allah ba zai ma gafara ba. Nan take Allah ya koma manzo cewa ya gafarta ma wancan, da shi kuma ne bata ikansa. Wallahi ya ku mutane, ku yi hatara, rahama ta Allah ce, shi ke gafarta ma wanda ya so. Wannan bawan Allah, babu wani wanda za a ba wani shugabanci a yanzu a wannan duniya ta mu face sai ya samu kuskure, sai dai me, sai dai fa masumi, kuma ba sauran masumi a cikin mu yanzu. Saboda haka ya kamata ku mai addu'a Allah ya gafarta mashi kusakuransa. Idan kuma ka shiga da zagin sa, to ka sani cewa kana ɗauka haƙƙinsa ne, domin haƙƙinsa da kake ɗauka ka san ba zai gafarta maka ba, ba zai yafe maka ba tun yana cikin kabarinsa. A kiyama za ka yi mamakin yadda Allah zai haɗa ku da shi, zai tambaye ka haƙƙinsa na ci mai mutunci da kai, ci mai zarafi da kai, da posting wanda bai dace da kai wannan ba. Allah shi kyauta.